Haba, Lima, ya saki kira ni irin wannan lokacin? Look baby, bai kamata kira ni da daren nan ba. Ina tare da iyalina, ina kwance. Ki bari baby, gobe za mu yi magana, kin ji ko? Yawwa, shikenan, I love you. Sai da safe.
Adnan. Adnan, yanzu cin amanar naka har ya kai haka kenan.
Wallahi ban taɓa cin amanar ki ba.
Cin amana ne mana, Adnan. Ka koma neman matan banza, Adnan. In ba matar banza ba ce, me yasa za ta kira ka a wannan lokacin? Magidanci ne ba kai.
Ba matar banza ba ce wannan. Yarinya ce da take gidan iyayenta, kuma iyayenta mutane ne masu mutunci. Kuma aurenta zan yi.
Aure? Adnan, aure?
Eh, aure.
Adnan, wasa kake yi, ba za ka iya ba. Wasa kake, ka daina irin wannan wasan.
Babu magana wasa, ai ban taɓa miki wasa da irin wannan maganar ba. Ko kin taɓa ji na furta?
In dai haka ne ko Adnan, ka cuce ni. Ka cuce ni wallahi. Wallahi Allah ya isa tsakanina da kai.
Ki rage murya, kar ƴaƴan mu su tashi mana su ji wannan hayaniya.
Su ci yin mana, su ci. Su ji sai me. Ba kai ka jawo ba, ni na jawo.
Haba. Mubina, ya ki abu kamar jahila wacce bata fahimci addini ba, menene tana ce zan ƙara aure? Akwai laifi ne?
Adnan, dan Allah ka yi haƙuri ka ji. Dan Allah ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka. Wallahi Allah na maka alkawari. Na rantse da Allah, duk abin da kake so na farin ciki da kyautatawa zan maka shi a duniyar nan, kai har zuwa lahira ma zan maka komai wallahi Allah. Dan Allah ka janye magana auren, ka ce ka fasa, ka ji.
Na ji, na kuma gode. Amma gaskiya magana aure ki haƙuri sai na saki.
Adnan, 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 aure ba kake magana, wai ka san me aure? Muna zaune lafiya za ka kaka.
Hello, sweetheart. Na'am. Ya kuma kace zaka kira ni baka kira ni ba? A'a, to ai kai kace zaka kira ni, shi yasa na ce bari in kira. A'a, to ba kai ma alƙawari ba kace zaka kira ni kuma, haba.
Baby na, ki haƙuri, wallahi abubuwa ne suka yi min yawa. Amma kake damu. Zan zo in abu masa, kin ji?
To shikenan, babu damuwa.
Adnan! Sleeping on duty. Zan haɗa ka da manaja ba.
Wallahi ba haka ba ne, akwai abin da ke damu.
Yes. Ga alama, you looking so fair. Me ke damun ka ne?
Mubina ce ta ɗaga mun hankali akan wannan magana da ƙarin aure.
Wai ka gaya mata?
Ban gaya mata ba. Muna waya ne da Lima sai ta laɓe tana eavesdropping. Ta ji abin da muke cewa.
To aka ƙare.
Ka san Lima ba ta jin magana. Na sha gaya mata cewa ta daina kira na da daddare ina gida. Amma ba ta ji, sai ta kira ni dole.
Wannan ba problem ba ne. Lima ta damu da kai ne da yawa, shi yasa take maka night calls.
Na san ta damu da ni. Amma da notwithstanding, ta san cewa ni ina da aure, kuma how will the other woman feel in ta ji ana kira na ina kuma magana da mace da dare? It's unfair.
Haka ne, haka ne. To yanzu ya ake ciki?
A taƙaice dai in gaya ma, tun jiya kuka take yi. Har na baro gida da safen nan tana ta kuka. Ka san damuwata? Damuwata yadda yaran nan za su yi perceiving abu.
Ka san abin sai haƙuri. Duk mata sun gaji wannan. In dai ka bijiro da mace cewar za ka ƙara aure ko ta sani, shikenan za ka yi ta samun irin wayannan problems ɗin tare da ita. Amma with time kuma zai zo ya wuce. Za ta zo ta yi accepting defeat ɗin ai.
Amma ka san yadda nake matuƙar son matata. Ba na son a ce an samu wata mishkila tsakanina da ita. Ka gani? Abin da ke damuna ke.
Wai Adnan, ya kake yin wani abu ne kamar ragon namiji ne?
Ha.
Ka gaya wa matarka cewar za ka ƙara aure. Komai ta fanjama fanjama. Be a man.
Irin wannan kwalliya da aka ci unguwa zaki ne?
Wani irin unguwa kai aka yi ma ko baka yi ba da ita ba ne?
A'a, ni na isa yadda kika kyau haka ai dole in yaba.
To godiya nake yi. Ya aiki.
Yawwa, alhamdulillah.
Dama ina son ganin ka.
To ina jin ki.
Wai me yasa idan na kira wayanka baka ɗauka da daddare? Da zarar in ka shiga gida na fuskanci ka baka son kar ka ɗaga min waya. Wai tsoron matan nan taka ke ji ne ko yaya?
Kin ga ba tsoron matata nake ji ba. Ina kiyaye wasu abubuwa ne. Kin gane?
To amma dai ya kamata ka fito fili ma ka faɗa mata. Yau bikin nan fa ya rage sati 2. Ko dai ba aure na zaka yi ba ne wai?
Auren ki zan yi mana. Amma dan zan aure ki, ai bai dace a ce kuma ina cin fuskar matata ba ko? Daga wayar ki a gabanta ai kamar na ci fuskar ta ne. Ya kamata ki fahimci wannan.
To amma dai gwara dai ka faɗa mata. A to. Kuma tsoron ta kake ji sai in sani.
Ba na tsoron ta, girmama ta dai nake yi saboda bai dace a ce matar da ka aura uwar 'ya'yanka kuka yi tsawon lokaci da ita kuma ka zo kana tozarta ta kana ci mata fuska ba. Salamu alaikum. Yanzu baki da wa'ani. Sannu. Ina mamu take?
Tana ciki, ta ce kanta ne yana mata ciwo.
Sarki ta ke ciwo? To gashi na kawo miki.
Eh, Daddy, ice cream.
Eh, ice cream na kawo. Kin ji? Bari mu nuna ko. Mubina, me ya faru da ke? Magana fa nake miki. Me ya faru da ke? Dan Hanan ta gaya min cewa kin ce ba kya jin daɗi.
Lafiya na ƙalau. Ba abin da yake damuna. Wa ya faɗa maka ba ni da lafiya?
Hanan ce ta gaya min.
Ba abin da yake damuna.
To shikenan, akwai juice ɗinki na kawo miki wanda kika saba sha na wanda ke so.
Ba na buƙatar shan juice. Na fi so ka faɗa min me dalilin ƙara yin aurenka? Kuma wace ce yarinya? Kuma ka sanar da ni daman tun da kana da ƙudurin yin haka ne.
Dan Allah dan Annabi ki bar wannan maganar. Kin ji? Bai kamata mu fara wannan maganar ba kuma.
Wace ce yarinya? Kuma ya sunanta?
To, sunanta Halima.
Yar gidan waye a garin nan? Waye babanta?
Babanta ba wani ba ne illa malamin sakandare ne kuma yanzu a halin da ake ciki ma ya rasu.
Amma tuntuni kana da ƙudurin sake yin aure? Amma tun da muka ɗau tsawon shekaru tare da kai baka taɓa sanar da ni ba. Me dalilinka na yin hakan? Ka faɗa min. Idan wani abu na ga zai yi maka, zan gyara.
Mun kai da shekara ɗaya da haɗuwa da ita, amma kuma bai fi wata ɗaya ba da muka fara magana aure.
To me na maka?
Kin ga, biki min wani laifi ba. Kin gane? Amma dai kawai buƙatar in yi auren ne ta taso. Kin gane? Da kin haƙura kin bar wannan magana da Allah.
Yanzu dole ka sake aure kenan. Saboda an ƙara maka matsayi a wajen aikinku. Kuɗaɗe sun shigo hannunka. Shi yasa kake so ka ƙara aure? Amma idan kai haka ka san cewa ka zalunce ni kuma ba kai min adalci.
Mun bi da bai kamata ki ringa irin wannan magana ba.
Na faɗa abin da ya fi alzalimi ma zan iya kiran ka da shi. Macuci kai.
Haka ne. Amma ki sani idan baki bani na yi wannan auren ba, ke ce kika zalunce ni tunda ni dai ina da hurumin in ƙara auren nan.
Na ce maka ina buƙatan ta ne? Ba na buƙatan abokiyar zama a tare da ni. Na fi so na zauna ni kaɗai a cikin gidanka na rayu ni kaɗai.
Tafiya ina kan hanya ya tare ni fa. Yanzu da Adnan ya gani kuma da shi fa.
Allah ma ya so bai ganki tare ba. Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki, ba ruwanki da harkarsa. Duk inda kika gan shi, ke san ma za ki gan shi, canja hanya. Shine kawai mafi a'ala.
Yanzu Adnan ban isa in kira shi a waya ya ɗauka ba idan yana gaban matarsa. Ni fa gani nake tsoron wannan matar tasa yake yi.
Ko ke ce za ki so ya mata waya a gabanki, ai ba za ki ji daɗi ba.
Gani.
Assalamu alaikum. Yallaɓai, ga makullin.
Riƙe mukulin. Za ka kai su makaranta yau.
Yallaɓai, ni zan kai su makaranta yau.
Dan Allah ka je kar kai wasa ka.
Kai za ka kai su. Saboda akwai inda zan
Daddy, yau ba kai za ka kai mu makaranta ba.
yi. Baby na, gobe zan kai ku, kin ji? Zan kai mamanku asibiti.
Daddy, a siyo mana ice cream.
Kar ka damu, za a siyo muku.
Je Allah. Ya riƙe wannan. To, gashi. Sa, bashi za su ɗauka. Sa. Bismillah. Ah, ban da wasa kin ji ko? A da lafiya. Bari amma daɗi bye bye. Bye bye. A da lafiya ko?
Mubina, ya kamata fa mu zauna mu tattauna mu fahimci juna. Saboda halin da muke nema mu jefa gidanmu gaskiya bai dace ba. Bai kamata 'ya'yanmu su gane cewa akwai wata matsala tsakaninmu. Ko kaɗan ba ni da niyyar in cutar da ke ko in wulaƙanta ki. Ba wai na yi shi da niyya ba ne.
Allah ka dakata min. Kana so ka ce min yarinyar ce ta janyo ka ta ce lalle lalle sai ka aure ta? Kana so ka ce min baka taɓa furta mata kana son ta ba kenan?
Ni ba ban ce haka ba, amma ina so ki fahimce ni kuma ina so ki min kyakkyawar zato.
Kaga? Dan Allah ka yi haƙuri, kar ka min wata lecture, ka fita ka bar min waje.
Yanzu dai ki haƙuri ki saurare ni, akwai abin da ke son gaya miki.
In dai akan magana yarinyar nan ne, babu abin da zaka faɗa min na fahimta. Dan haka ka je can ka yi duk abin da ka ga dama. Amma ina so ka sani, ni ban isa na hana ka abin da ka ga dama ba. Amma idan ka yi kuskuren yin aure, wallahi, tallahi za ka yi nadama, da ka kuma ga abin da zai biyo baya.
A'a, Mubina, ya zaki dinga min magana haka ne kamar ɗanki? Eh? Kina gaya min maganganu, kina faɗan abin da ke so. Ko dan kin ga na lallaɓa ki? To aure ne ko kina so ko ba ki so sai na yi.
Wannan kuma lokaci ne zai nuna kansa. Amma wallahi tallahi kai da ƙara samun kwanciyar hankali a cikin gidan nan har abada.
Wannan shaye-shayen da kake yi wallahi bai kamata ba.
Haba baby mana, ki waye mana, ni fa sigari kawai nake sha. Duk abin da ake gaya miki, eh, wallahi ƙarya ne.
Ni dai ba na so dan Allah, saboda idan ka ji yadda ake yin magana akan wannan abin da kake, wallahi kare ba zai ci ba.
Shikenan, amma fa baby ya kamata ki waye, ki mantar sigari ba komai bace. Sai me kuma?
To yanzu dai ba ma wannan ba. Ya magana sana'arka?
Au, kina nufin ban na sana'a ne?
A, au kana da sana'a ne? In ban da bangan nan da kake, akwai wata sana'a da kake da ita ne?
To shikenan, daga yau zan fara bin babana kasuwa. An gama wannan chapter? Yanzu kin san me nake so in gaya miki?
Sai ka faɗa.
Ina son gaya miki ne, ina son in fara maganar aurenki. Iyayena su yi magana ko?
To, kana son magana aure na baka da sana'a, ai ba zai yiwu ba, amma ka fara sana'a.
To ba na ce zan fara bin babana kasuwa ba, ko me ya rage?
To shikenan, Allah ya taimaka.
In aka yarda da su aka amsa, shakuwa ba ta ki shiga ba. Tunda na yi miki kin mini na ji, sai mu killace sirrin juna.
In aka yarda da su aka amsa, shakuwa ba ta ki shiga ba. Tunda na yi maka kamini naje, sai mu killace sirrin juna.
Abin da zai fita kan Harshe ta zuciya ya fita. Ki ɗan matsar da mayafinki ki ganni daina rufa. Idan na ganki cikin shauƙi sai na daina kwafa. Farin cikin ki ado na ne, fushin kishi na tsana.
In aka yarda da so aka amsa, shakuwa ba ta ki shiga ba.
Tunda na yi miki kin mini na ji, sai mu killace sirrin juna.
Shi alfajir da alamun shi yawar tsakar da gare. Komai ido ya ji ya so shi da zuciya kudure. Kiran da kai mini na ji shi ka ƙara alfahari. Taho taho ka kusanto ni gaban ka zan tsuguna.
In aka yarda da su aka amsa, shakuwa ba ta ki shiga ba.
Tunda na yi maka kamini na je sai bikin na sirrin juna.
Halin mutum aka ce jari, kina da alkawari. Cikin maza na wuce guri da ke nake fahari. Ki bani zanar ke sirrin kina yi albishiri. Na kyautata miki ba na yin riƙon katan katana.
In aka yarda da so aka amsa, shakuwa ba ta ki shiga ba. Tunda na yi maka kamini na je sai bikin na sirrin juna.
In aka yarda da su aka amsa, shakuwa ba ta ki shiga ba. Tunda na yi miki kin mini na ji, sai mu killace sirrin juna.
Fitar ice a cikin dutse abun kamar da rabo. A so ka kaddara ka dace gare ka zan yi yabo. To za na bi ka da na kauce ka fidda ni ga taɓo. Kai ne awo kuma mizani gaban ka zan risina.
In aka yarda da su aka amsa, shakuwa ba ta ki shiga ba.
Tunda na yi maka kamini na je sai bikin na sirrin juna.
Ruwan ido tuni na daina guda na ganta biyar. Da an zuga kiki dai auna da kin ji ɗauki kiyar. A zuciya tuni kin zauna gidan kuje ki sanar. Da ke na so auren suna zaman da babu tsana.
In aka yarda da so aka amsa, shakuwa ba ta ki shiga ba.
Tunda na yi miki kin mini na ji, sai mu killace sirrin juna.
Farin cikin mu da kai ɗai ne jira a sai da biki. Na bi ka sau da ƙafa shi ne da san ka ya bi jiki. Na ma biyayya daidai ne ko za ka bani tsaki. Kai dai riƙe ni amana so fushin kashi na tsana.
In aka yarda da su aka amsa, shakuwa ba ta ki shiga ba. Tunda na yi miki kin mini na ji, sai mu killace sirrin juna.
In aka yarda da so aka amsa, shakuwa ba ta ki shiga ba. Tunda na yi maka kamini na je sai bikin na ta sirrin juna.
Eh? Mace za a kwata ne?
Da wannan shi ba taurin kai ne da shi ba.
Ban kuɗi na fa.
Wallahi sai kai daga wannan taurin kai ne da shi.
Okay.
Kai, kai dakata. Menene? Eh? Me fa yayi za ka riƙe shi?
Baba, rake na suka ɗauka. Na yi musu magana kuɗi na kuma suna magana wai ƙarfi ya cinye.
To sake su. Raken na nawa ne?
₦100 ne.
Ko ne wace irin wauta ce ku samar rake ba ku da kuɗi? Eh? Ai ba haka ake ba. Ga ₦100. Ku je.
Kai ba?
Eh, ta can za ku yanka.
Duk yadda na so kare ka a soyayyata, a yanzu na riga na gaza. Ka ja min rigima a gun mahaifana. Mahaifina ya tsane ni. Wace irin rayuwa ce wannan dan Allah dan Annabi? Dubi yadda ka koma dan Allah dan Annabi.
Calm down, baby, calm down. Wallahi duk abubuwan da suke faruwa ban san ta ya aka suke faruwa ba. Amma is an coincidence. Ki haƙuri, kin ji?
Ba wai maganar haƙuri ba ne, in za ka gyara ka gyara. Ka fara karatunka, baka gama ba sun kore ka.
Halima, Halima, wato ki yanda nace miki ko a kwararo na sake jin labarin kun tsaya da shi sai ranki ya ɓaci. Wato shine yanzu har a cikin harabar gidana don rainin wayo da mutunci na da komai a garin nan a ce wannan yaro shi yazo yake neman yata. To banda abubuwan da na gani da idona, ina da labarin cewa yaron na har kisan kai ma yayi. Sannan kuma sai ki ce wai kadara ki zo ya aure yata? To wallahi bari ki ji in gaya miki, in dai akan izo ya auri wannan yarinya ce, sai dai idan ita ma Allah ya kaddara mata shiga duniya. Ke bari in gaya miki gaskiya, billahi la ilaha illa huwa, a bayan ido na ma idan na ji labarin ma a bayan ido na kin tsaya da shi a kwarro, to ban yafe miki ba.
Haba malam, me ya zafi haka?
Zan biya son zuciyarki ne? Ki kiyaye ni wallahi.
Yi shiru, rabu da shi. Haƙuri. Zan je in shawo kansa, yi haƙuri.
Go to BC. Kai!
Kai aka yi ne? Ka tsaya sai wani huci kake kai ɗaya, me ke faruwa?
Wallahi ina tunanin wannan yarinya.
Ni za ta yaudara? Ni za ta yaudara ta je ta aure wani ba ni ba? To wallahi sai na lalata mata rayuwarta. Sai na nuna mata cewa eh, jagaliya ba ƙarya ba ce wallahi.
Nasir, ni kana ban mamaki wallahi. To ai ni a tunanina Lima wallahi ba ta da laifi akan wannan abun. Saboda ta yi duk yadda za ta yi da kai akan ka gane, ka nemi sana'a ka
Dalla karbe mutane baki. Karbe mutane baki nace. Ka san me kake faɗa kuwa? Wani irin shashasha ne kai? Za ka ce wani Lima tana da gaskiya?
Ya haƙuri, ya haƙuri mai ɗauka, ni ba ni na ka zo man ba.
Amma lallai Mubina ba ta da hankali. Wannan ai rashin tunani ne. Auren sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Lallai so take yin haɗa ta da baffanta. Allah sai na ci mutuncinta in ta yi wasa.
Wallahi abin da ta yi dai kenan umma, kuma ni yanzu na zo dai in gaya miki ne ba wai dan a yi mata faɗa ba, a'a ina so ne dai kawai a kira ta dai a yi mata nasiha.
A'a, to ai wannan ma shirme ne. Akan menene za ta hana ka ƙarin aure?
A yi haƙuri, tunda ya ta ga wannan magana auren ya karatu shi kenan ta ɗaga hankalinta.
Ya matso ne kusa?
Warai, ai muna sa rai nan da wata 2 a yi komai a gama, amma ya danganta ga abin da iyayen yarinya suka ci.
To, ashe abin ma ya zo kusa. Allah ya sanya alheri.
Wannan matar tashi ta shanye shi sai inda ta yi da shi fa.
Da Allah rufe mana baki malama. Tsoronta kike ji ne?
Ba za ku gane ba ne, ko wayata fa baya ɗauka. Da zaran ya shiga cikin gida sai ya saka wayansa a salin. Yana fa bala'in son wannan matar tashi fa.
Haba Halima, kar ki ba da mata mana. Wai ke ina kwakwalwarki take? Ina kwarkwasar taki take?
Shi ne ai, yanzu yayin kisa ake da kisisina, ba bin boka ko malam ba. Bara ki ji yarinya, ki ci kwalliyarki, ki maƙe murya, ki fesa turare kina taku ɗai-ɗai. Ko ya kika ce Fati?
Ƙwarai kuwa, ai yanzu an daina yayin biye-biyen malamai. Gogawa ake tsakanin ta cikin gida da ta waje, wadda tafi zafin nama ita za ta ƙwace miji.
Ban gane tsakanin ta cikin gida da ta waje ba. Me kuke nufi?
Haba Halima, kar ki zama old school mana.
Kun ga gwara ku faɗa min dan ni ban gane me kuke nufi ba. Bikin nan fa ya rage sauran sati ɗaya. Ya kamata ku fahimta da ni ban gane me kuke nufi ba.
Ai ki kwantar da hankalinki, za mu koya miki komai in gaya miki.
Maman yara, har yanzu ba a daina kukan nan ba ne, yaushe za a daina kukan nan?
Ba zan taɓa daina kukan nan ba sai ranar da ka ce ka fasa yin auren nan.
Ki kwanta da hankalinki, in dai magana aure ne ba magana fashi, kin ji ko?
Gaskiya ba ka kyauta mu. Ka sa iyayena gabaki ɗaya suna ganin laifina a kanka. Kuma ni sai ka zo nan ka ta yi min maganganun da ka ga dama.
Wallahi ba kai min adalci, Adnan.
Kinga, abin da nake so da ke shine ki kwanta da hankalinki. Kin ji ko? Yanzu wa'annan kayayyakin, wannan naki ne, wannan kuma na amarya ne, an jima za a kai mata. Za ka wannan sai ki ɗauka ki shiga ɗakin ki.
Ni ba na buƙatan kaya. Ni ina da shi, sai dai ka ɗauka ka kai mata duka.
Ki karɓi kayan nan ki kai ɗakin ki. Ya fi miki. Aure ba sai an yi.
Nasir, me kuma ya kaka guri na? Bashi na riga ne maka gargaɗi.
Lima, ina son gaya miki cewa wallahi ba zan yadda ki aure wani banza a duniya ba. Ni ne mijinki, ni za ki aura.
Kar fa ka manta, tun kafin na haɗu da Adnan, na rabu da kai.
Sai me? Wallahi gwara ma kawai ki ƙyale shi. Kawai ki amince cewar ni zan aure ki kuma ni ɗin zan aure ki. A zauna lafiya.
Dube ka yanda ka lalace, shaye-shaye ya mai da kai wani kala. Haba da Allah. Dube ka fa. Ba ni da lokacin ka wallahi.
Eh?
Maimuna, na tsinci kaina cikin tashin hankali da rashin kwanciyar hankali da baƙin ciki. Kin ga Maimuna, na yi kuka, na yi barazana. Gabaki ɗaya ko a jikin Adnan. Yanzu haka maganar nan fa da nake miki, jiya ma aka kai kayan lefen nan.
Kina nufin har an kai kayan lefen?
Haba Maimuna, na ce miki fa bikin na yau sauran sati 2. Sauran sati 2 fa.
Amma kuma ƙawata kike zaune?
Maimuna, me kike so na yi? Tashin hankali, kwanciyar hankali, lalaba, ba wanda ban yi ba. Adnan ya ki fuskanta ta.
A gaskiya namiji bai da alƙawari. Sai na tuna a lokacin da kuke soyayya da shi a lokacin da yake karatun jami'a.
A lokacin kayansa ƙwaya ɗaya ne tak, daga ɗan shed ɗinsa sai wandonsa ƙwaya ɗaya, shi kenan.
A gaskiya Adanan ya ci amana. Wato yanzu ya samu duniya shine ya tsiro da maganan aure saboda bai da mutunci ko?
Ba ma abin da yake ɗaga min hankali Maimuna kamar mahaifiyana da baffanmu. Gaba ɗaya ba sa ganin laifin Adnan. Gaba ɗaya laifin a kaina gaba ɗaya suka ɗaura shi.
Ƙawata, ba zama zaki kina tada hankalinki ba. Tashi zaki yi tsaye ki ɗaura ɗamara na ƙwato mijinki daga hannunta.
Kai, haba Maimuna. Na fa gaya miki bikin na yau sauran sati 2 kacal fa.
Haba ƙawata, ya kike batu kaman ba wayayyiya ba. Tashi zaki yi ki hura wuta ki kunna ta ta ƙona kowa da kowa a wajen.
Ta kuma. Dan Allah Maimuna ki mun magana yadda zan fahimce ki.
Kin san gidansu?
Wai gidan su yarinya?
Ita fa.
Eh mana na sani. Can wajen kan tudu take.
Alhamdulillah. Kin san lokacin da yake zuwa wajen ta zance?
Na sani.
Yayi. To da kunnen ki kici.
Da gaske?
A ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa.
Kuma fa gaskiya ne.
Kai kwanaki ma kake irga, ka ku ni ku awanni nake irga, ku ai na fika.
To kowa dai kansa ya sani.
Ka gani ai na fika, gwara dai ayi a zuwa a bikin nan ma kowa ya ma huta.
Amma dai fa kowa kansa ya sani. Me kika zo yi nan?
Wallahi in ba ki rabu min da mijina ba ko, wallahi sai na ga bayan ki.
Amma ko baki da hankali.
Au ban da hankali?
Ya saki zo kina wa mutane hauka?
Wannan ne hauka?
Eh.
Akan gaskiya na zama mahaukaciya?
Hauka ne mana.
Yanzu ko zaka ga hauka.
Ke! Ke!
Wallahi Allah, na rantse da Allah sai wallahi na da ka, na da ki banza, na da ki banza.
Kana kallo tana duka na ba za ka taimake ni ba, kana kallo ba ki da hankali amma ko?
Ga kina mahaukaciya mai bin mazajen mutane, ki zuciya ki fito da mijinki ki aura. Auren mijina ne tun na auren saurayi da budurwa.
To wallahi auren nan sai an yi shi, biki saki hana ba wallahi.
Kin yi kadan yarinya, kin yi kadan. Wallahi kin yi kadan.
Ka ƙyale ni da ita mana.
Zo ki da ni, zo ki da ni. Bismillah. Ga ta nan, ita ce kariya, ita ce kariya. Ita ba fa
Yanzu ne mun ga wanda yake haushi.
babu inda za ka je. Ba a kan me, a kan me, a kan me.
Ba inda zan je?
Wai me yake damun wannan matar taka ne wai?
Da shiga gida, shiga gidan ubanki. Shiga gida. A daure a nemi mazan aure, a daure a nemi namijin aure.
Zan dawo.
Amma
Jira mu, ina nan tafi. Idan ke kuma za ki iya, ki shigo mu tafi. Amma sai na koya miki hankali yau. Za ki gane shayi wani baya riƙe ciki wallahi.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka.
Wallahi Farida ba.
Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana, wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Kada in ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Farida, kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.